Nijar, Najeriya, Chad, Sudan, Cote d'Ivoire, Benin, Togo, Senegal. Labarai da ɗumi-ɗuminsu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan ƙaruwa ce, labarai ne waɗanda za mu ƙaru da su kuma masu matuƙar amfani, musamman ma a cikin wannan yanayin da ake ciki. Zan yi part 1, part 2, part 3, part 4. Don Allah duk wanda ya gani ina so ya tsaya ya saurara, sannan kuma ya ji abin da nake tafe da shi, saboda abu ne mai matuƙar amfani. Kada ka bari ka wuce abun nan baka saurare shi ba tun daga farko har ƙarshe. Kuma ka yi following ɗina domin ka ji part 1, part 2, part 3 tun daga farko har ƙarshe. Wannan abu muna yi ne ba wai biyan mu ake yi ba, a'a, muna yi ne don ƙarin haɗin kai tsakanin waɗannan ƙasashen waɗanda dama can tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka a haɗe suka tadda mu, su ne suka raba mu kuma suke tayar mana da hankali, suke kwashe arzikinmu kuma suka hana mu jin daɗin arzikinmu. Hasali ma yasa daga ƙarshe arzikin namu ba mu san inda yake tafiya ba. So sabida haka dan Allah ina so ku kwantar da hankalinku, ku tsaya ku saurara abin da na zo muku da shi, don sabida yana da matuƙar amfani sosai. Wannan shine part 1, gabatarwa kenan. A part 2 za ku ji labari dangane da Venezuela, abin da 'yan ta'addar da Turawa suke ƙoƙari su kawo Najeriya. Mutum ɗari.